Abu na ƙarshe dangane da abin da yake faruwa a masallacinmu na Sabuwar Gandu. Kowane ɗan izala ya tashi ya ji irin abin da kotu ta yanke, kuma an kai ƙara a kotuna da dama, kuma abu ne magana ce mai tsawon gaske, inda mu muna bibiya a matsayina na shugaban kwamitin limaman Juma'a na Kano na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, na san duk abubuwan da yake gudana. Shekara 7 ɗin nan mun san duk shari'o'in da aka yi, mun san har ƙarshen sulhun da aka yi na cewa mu janye dukkan shari'o'in mu, muka janye dukkan shari'o'in da muke kaiwa a kotuna daban-daban. Amma su waɗanda muke rigimar da shi da waɗanda suke ɓoye mai ɗaure mai gindi a ɓoye da sunan ahlus sunna ne su, to amma saboda suna faɗa da mutum ɗaya a cikin izala na shugaban izala, suka yarda a ci gaba da faɗa don faɗansu da mutum ɗaya kawai, ba faɗansu da al'umma gaba ɗaya ba. Mu muka janye a gaban mataimakin gwamnan Kano, muka janye, ya kirawo su, yayi da su duk abin da mataimakin gwamna zai yi yayi akan cewa su janye a zo a yi sulhu, amma abin ya gagara. Bayan ma an yanke hukunci, mun ƙara koma wajen shi, tunda shi gwamnati ta sa a matsayin shugaban da zai bincika. Duk abin da za a yi yayi na cewa a yi maslaha, wannan abin bai kai da kawo ba, bai kai a tafi kotu ba, amma abin ya gagara. Su suna ganin cewa sai sun tozarta mutane akan kuma kowa ya san ya aka yi. Ko shakka babu ƙungiyar Sabuwar Gandu in ma tana nan ɗin, bayan kotu ta ce ba ta nan, wani mutum ɗaya ne yake yawo kaiwa da kowa a kanta. Ganin haza suka yi, an ƙwace masallaci, an yi komai, suka rugo wajen izala. Jama'atu Izalatul Biɗa a lokacin ta kira mutum na malamai wanda har da Sheikh Jafar Mahmud Adam, suka ce sun danƙa mana masallaci gashi, mu ba mu san abin da yake cikin masallaci ba. Muka ce to ina 'yan kwamitin? 'Yan kwamitin gabaki ɗaya suka zo suka yi sayinin, mun ba wannan, mun ba ku masallaci. Muna zuwa mun kama masallaci, mun naɗa liman Malam Nazifa a wancan lokacin, kawai sai rigima ta tashi, ai gidan sarki ya naɗa wani. Aka yi ta rigima, mun san ba daɗin har kashe mutane an yi a Sabon Gari. Sannan aka ƙwace, muka kai kotu. Kafin a kai kotu aka ba fada shawara mai kyau a wancan, aka ce su janye su bar mana masallacin mu. Suka janye suka bar mana masallacin mu. Ashe mu ɗan kwana-kwana aka kira mu, kwanta-kwanta aka yi mana. Faɗa ne ya fi ƙarfin wasu, suka ga ba yadda za su ci nasara. Daman haka ake mana. Yanzu sai in lissafa muku wajen masallatai 10 ko 20 waɗanda in bala'i ya taso suka rasa yadda za su yi, sai su zo suna Allah Allah mun ba ku masallaci. Saboda mu mun san muna da rijista, ƙungiya ce wanda gwamnati ta yarda da ita, mu kaɗai ne da wani sunan salafiyarka, da wani sunan masallacin kamar kaza, da wani menene ba za ka iya ba. Amma umbrella mai girma ita ce Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Da haka sai ka zo ka shiga wannan inuwar, da ka sha inuwar ka samu abin da kake so, sai ka ce kuma yan izala ba su isa ba, ba komai ba ne, kai salafiya ne, kai wane ne, kai kitabu wa sunna ne, kai menene, sai ka zo kuma kai wannan. Wannan mun sha samun sa. To haka aka yi a sabuwar. Hatta kai an je an kulle masallaci, an ɗauki kayan liman daga gidansa da sunan kotu an zubar da su, an kulle masallacin da muka yi shekara 17 muna sallah a ciki. Mu muke kula da shi, mu muke komai. Duk abin bunƙasarsa da nemo kuɗin da za a bunƙasa shi da makarantun da aka gina da komai da motocin da yake, duk mu muka yi. Amma wai aka ce an danƙwala su. Duk da haka mun kwantar da hankalin mutanenmu cewa mu ba rigima za mu yi ba, daman ta hanyar doka muka amshi wajen, to doka ce za ta dawo. Haka yanzu haka an ɗaukaka ƙara, kuma ana ijra'at ɗin yadda za a koma kotu mu faɗi dalilan, kuma da cewa ita wannan ƙungiyar da ake cewa yanzu an ba ta ba mu ita, domin kotu ta ce babu ita, domin duk yawancin members ɗin sun mutu, wa'yansu sun daina. Mutum ɗaya ne kawai ya tsaya domin ya nuna shi kaɗai ne yake da masallacin, kuma shi kaɗai zai mallake shi da makarantar da dukkan filayen da suke masallaci. To abu ne mai sauƙi, ba inda muke rigima akan masallacin da ba namu. Duk abin da kaga ana rigima da mu a masallatan, duk da aka yi rigima, to muna da wani dalilai na cewa ko an ba mu, ko mu muka gina, ko mu muka sai fili, ko mu aka kirawo muka gina masallaci. Dole haka ne a duk tarihin rigingimun mu a kotu, A kotu in ka duba haka ne. Daka ba wani abu ne na tashin hankali ba, ba wani abu ne ba na faɗa ko na rigima ba, wani abu ne za a ci gaba da bin doka yadda ta dace. Duk abin da ya faru daga ƙarshe Allah ya gani, duk abin da za mu yi a masallacin Gandu, duk wahalar da za mu sha mun sha a masallacin Gandu, duk bala'in da malamanmu suka sha sun sha a masallacin Gandu, wanda yana daga cikin abubuwan ma da masallacin wani lokaci da aka kashe Sheikh Jafar, kowa ya shiru a Kano saboda yana jin haushin Malam Jafar akan sabuwar Gandu ne, wanda fada ma ko ta'aziyya ba ta zo ta yi mana saboda tana jin haushin abin da ya faru a sabuwar Gandu. To yau kuma a sabuwar Gandu waɗanda suka yi wannan jihadin, suka yi wannan, yanzu su ake wulaƙantawa wanda suka tsaya dan saboda kawai waɗansu suna baya kuma ba a ma san su waye ba, kawai wasu ne a ɓoye suka ɗauki wani mutum guda ɗaya suka sanya shi a gaba da wata manufa wanda Allah ya sani. Mun tabbatar dai Ubangiji Maɗaukakin Sarki ba zai tozartar da sunna ba, kuma ba zai tozartar da musulmai ba, kuma gaskiya ita za ta tabbata. Allah Maɗaukakin Sarki ka taimake mu da taimakonka. Ubangiji Maɗaukakin Sarki ka kawo mana ɗauki a rayuwa.